Idan muka dubi ƙasar Afghanistan, ƙasar Afghanistan sai da ta zauna cir shekara 5, shekara 4, an shiga shekara ta 5 a cikin cikakken aminci da zaman lafiya. Ba don komai ba, saboda an samu wasu matasa waɗanda suka kafa tsari na shari'ar Musulunci, suke kuma gudanar da siyasatu shar'iyya wadda take kawo islahin ra'i war ra'iyya. Waɗannan matasa su ne 'yan Taliban. Innahum fityatun amanu bi rabbihim. Matasa ne waɗanda suka yadda da Allah, Allah kuma ya ainihin ɗaure zuciyarsu a bisa wannan ainihin imani. Suka haƙura da talauci da duk wata wahala da aka yi musu barazana idan sun kafa gwamnatin Musulunci. Da suka kafa gwamnatin ta Musulunci, Allah ya amintar da su, Allah ya wadata su, Allah ya kwantar musu da hankali. A ƙasar Afghanistan, jama'a, sai da aka shekara 26 zuwa da bakwai ba abin da ake sai yaƙin basasa. Ƙasar Rasha ta shigo ƙasar, ta yi fata-fata da ƙasar. 'Yan ƙasar sun rikide isu-isu suna yaƙi. Sarkin gargajiya na ƙasar ya kama hanya ya gudu. Duk wani ɗan boko da wanda ya kai ya komo ya gudu ya bar ƙasar. Amma lokacin da Allah ya danka wannan ƙasa a hannun bayan Allah 'yan Taliban, Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da ƙasa lafiya. Daga lokacin da ƙasar America ta ƙazafi ga 'yan Taliban akan September 11 da su da 'yan Alƙa'ida cewa su ne suka ɗauki nauyin infijarat, wato fashewar bama-bamai da kuma waɗannan dogayen gida da tayar da waɗannan jiragen sama da sauransu. Sakamakon wannan ƙazafi da America ta yi musu, America ta yaudari duniya, sai aka waye gari aka halatta yaƙin gwamnatin Taliban. Sauran musulmin duniya suna ji suna gani, suka ci amanar Musulunci da musulmi, suka ci amanar matan aure da 'ya'ya, suka ci amanar tsofaffi, suka ci amanar Alkur'ani, suka bar kafirai suka je suka yi fitsari akan Alkur'ani. Kafirai suka je suka ainihin zuba musa na karnuka da aladai a cikin ainihin wato masallatai a ƙasar Taliban, suka kashe maza, suka kashe mata, suka yanka limamai, suka jika masallatai da ainihin jinanan bayan Allah musulmi masu kalmar la ilaha illallah. Wannan ya faru ainihin a ƙasar Afghanistan. Me biyo baya? An yi wannan ne kadai don a gusar da shari'a, a gusar da siyasatu shar'iyya, a kawo demokuraɗiyya. Kawo wannan demokuraɗiyya sai zama karisa, sai zama bala'i, bala'in da ya haifar da kisan kan da ko a yaƙin Hiroshima ba a sami irin waɗannan asarar.